Sakamakon zaɓen fidda gwani na ci gaba da fita a daidai gaɓar da al'ummar Najeriya ke ci gaba da dakon wato jiran yadda za ta kasance tsakanin 'yan takarkari guda uku, Atiku Abubakar, Rotimi Amaechi da kuma Hayatuddin. A daidai gaɓar da aka kasa cimma sulhu tsakanin waɗannan 'yan takarkari guda uku, duk da kasancewar Atiku Abubakar kowa ya san yana popular a cikin wannan 'yan takarkari. Sai dai wani abin mamaki shine yadda su Rotimi Amaechi da kuma Hayatuddin suka ci gaba da tuburewa da kuma ci gaba da riƙe zarensu da kuma nuna ƙwarin gwiwa cewa a kowane lokaci suna iya kayar da Atiku Abubakar. Sakamakon zaɓen farko na gwaji dai, ko kuma a ce wato primary election da aka gudanar a Najeriya a jihohi daban-daban, na nuna yadda Atiku Abubakar ke ci gaba da samun nasara da kuma lallasa wato Amaechi da Hayatuddin. A wani ɓangaren ma Hayatuddin ya fi Amaechi samun mutane. Wannan dai zaɓen gwaji na primary election ya ba da mamaki ƙwarai da gaske. Cikakken sakamakon zaɓen na nan zuwa, insha Allah za mu kawo muku. Ku danna follow, ku yi like, ku ci gaba da bibiyar mu. Tun kafin gudanar da wato primary election ɗin dai, an ta bin hanyoyin da ya kamata a samu sulhu tsakanin Atiku Obi, wato Atiku da Rotimi Amaechi. Sai dai kuma sulhun bai cancanta ba ko kuma an kasa cimma matsaya. Ciki kuwa da Hayatuddin Muhammad, wanda gaba ɗayansu kowa ya ƙi janye ma kowa. Har ma aka jiyo Rotimi Amaechi na cewa ba ya sayi fam ɗin jam'iyyar ADC ba ne domin ya fito mataimakin Atiku. A'a, shi ma yana da mutanensa kuma yana da capacity da zai iya hawa wannan kujera ko kuma matsayin takarar wato neman shugabancin ƙasar nan. Rotimi Amaechin dai da ake tsammanin cewa kudancin Najeriya yana da fawa da mutane. Sai dai duk da wannan fawa tasa da ake gani, ya zuwa yanzu Alhaji Atiku Abubakar wato shine dai akan gaba a cikin jam'iyyar ta ADC. Haka ma take a arewacin Najeriya. Kuma mafi yawan rinjayen ƙuri'un da ake gani sun fi yawa ne a arewacin Najeriya. Wannan ke nuni da cewa Atiku Abubakar ɗin na iya samun tikiti a cikin jam'iyyar ta ADC ɓangaren David Mark.